Ƙasar Iran ta ja kunnen ƙasashen E3, Birtaniya, Faransa da Germany akan barazanar za su iya rasa komai matuƙar suka dage akan dawo da takunkumin kare tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN Mechanism Snapback. Jawabin hakan ya fito daga bakin ministan ƙasashen wajen ƙasar ta Iran, Abbas Araghchi, inda ya ayyana yunkurin da ƙasashen ke yi akan wani mummunan yunkuri wanda ƙasar Iran ba za ta zuba ido tana ganin ƙasashen suna yunkurin aiwatar da abin da zai iya kawo mata tasgaro a cikin harkokin tafiyar da ƙasar ta ba. A cikin wasu wallafa da ya a shafinsa na Twitter a wannan rana, Abbas Araghchi ya ce ƙasashen E3, Faransa, Birtaniya da Germany, iya su kaɗansu ba su da wani ƙuduri a siyasance ko kuma ɗabi'ance ko kuma yunkurin amfani da ƙarfin ƙasa domin ganin sun dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya iya su kaɗai akan ƙasar ta Iran ba. Araghchi ya zargi ƙasashen na E3, Faransa, Birtaniya da Germany da yunƙurin karkatar ko kuma yunƙurin targada tafiyar ƙasar Iran a wani abu da ake yunkurin dawo da takunkumin kai tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan ƙasar, wanda ya ayyana ƙasashen guda uku ba su da cikakken ikon yin haka a siyasance. A ranar 28 ga watan Agus ɗin da ya gabata, ƙasashen na E3 sun yi amfani da wani kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar dawo da takunkumin akan ƙasar Iran, kundi mai lamba 200, mai lamba 2231. Sun buƙaci ƙasar ta Iran ta koma kan teburin sulhu akan yunkurinta na mallakar makaman nukiliya, sannan ta ba da dama ga masu duba yanayin yadda nukiliya take faruwa a ƙasa, wato Atomic Energy, ta ba su dama ta je ta duba guraren da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai hare-hare na mallakar makaman nukiliya na ƙasar Iran, domin a tabbatar da yanayin ɓarnar da aka yi wa guraren, tare kuma da asarar uranium wanda harin ya ritsa da shi. Inda ƙasashen suka furta cewa matuƙar majalisar kolin ƙasar Iran bata zauna ta yi duba akan amincewar ƙudurin ba, to a cikin kwanaki 30 ƙasashen na E3 za su dawo da snapback mechanism, wato wannan takunkumin na Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran. To sai dai Tehran ta ƙi wannan mataki. An furta hakan ne a cikin tattaunawar da aka yi da jagoran, wato ministan ƙasashen wajen ta ƙasar Iran, wato Araghchi, a cikin babban gidan talabijin ɗin na ƙasar a ranar Alhamis. Ministan na waje Abbas Araghchi ya ayyana cewa ci gaba da mallakar makamashin uranium tare da sarrafa shi yana nan daram a ƙasar Iran a cikin guraren da ƙasar Amurka ta kai hare-hare tare da lalatawa. An ayyana al'amarin da cewa wannan shine karo na farko da wani jami'i mai iko a ƙasar Iran ya fito ya ayyana cewa kayayyakin da ake sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar suna nan daram, babu abin da ya same su tun biyo bayan harin da ƙasar Amurka ta aiwatar a cikin ƙasar. Abbas Araghchi ya ƙara da cewa kwamitin tsaron ƙasar Iran zai tattauna akan yiwuwar bawa mahukuntan Turai amsa, ko da kuwa a ce an lokacin an dawo da takunkumin akan ƙasar Iran ne. A cikin wannan watan da muke ciki ne hukumar kula da makamashin nukiliya, wato AIEA, ta ayyana cewa ƙasar Iran ta ƙara kuzarin makamashin uranium da kashi 60 da kuma wani kashi 8.44.9 kafin hare-haren ƙasar Amurka a cikin watanni 2 da suka gabata. A cikin watan Yuni da muka yi bankwana da shi, wani rahoto da kafar watsa labarai ta Reuters ta wallafa ta ce ƙasar Iran ta tura mafi yawa daga cikin makamashin uranium ɗinta babbar tashar ta Fordo kafin ƙaddamar da hare-haren ƙasar Amurka. A ranar Laraba, ƙasar Amurka ta buƙaci Tehran da ta cika dukkanin ƙa'idoji da dokoki na hukumar takaita makaman nukiliya Atomic Energy domin tabbatar da cewa bayanan sun isa ga ƙungiyar domin dubawa. Saɓanin haka kuma, ƙasar ta Amurka ta gargaɗi Iran akan cewa hukumar za ta iya ɗaukan tsauraran mataki akan ƙasar.